Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Komai ya farko zai yi ƙarshe, masu iya magana ne suke cewa haka, kuma hakan sai ya zo ya tabbata a dangane da jaruman masana'antar Kannywood. Mutane da dama suna ganin cewa dukkanin abin da sharafin da Momi Gombe take yi hakika an bata time ne da kuma lokaci. An tabbatar da cewa ita Momi Gomben tana yin iya lokacinta ne, duba da yanayin yadda waɗansu waɗanda suka kasance sun fita shahara a zamanin nasu da suka ci a cikin masana'antar ta Kannywood sun zo sun yi ƙasa a dangane da abubuwan da suke yi. Yayin da ake waɗannan surukatai haɗe da waɗannan maganganu, sai aka hango kuma waɗansu bidiyoyi da Momi Gomben take saki da kuma ƙara trending da take a bakunan al'umma da kuma cikin zukatan al'umma, ta yadda mutane suke daɗa son jarumar Momi Gombe. Sai ake tunani da kuma yanke shawara akan cewa ai Momi Gomben yanzu haka babu wacce ta kai ta, kuma a nan gaba ma ana ganin da wuya ajin Momi Gombe ya ƙasa in dai har ba ita ce ta sauka daga kan abin da take kai ba a yanzu haka. Duba da yanayin yadda ake hangen jarumar ta ɗauko sabon salo wanda ba kowanne irin jaruma ba ce take amfani da waɗannan salluka. Sai dai kuma ana ƙalubalantar jarumar masana'antar Kannywood ɗin ta wasu ɓangaroruwan da dama, sai dai kuma ana yaban jarumar masana'antar Kannywood ɗin ta wasu ɓangaroruwa da dama. Duba da yanayin yadda aka ga jarumar ta kasance jaruma wacce ba ta da girman kai kuma take nuna wa al'umma kowa nata ne, sai mutane da dama suke hange da kuma tunani akan cewa ai jarumar ta masana'antar Kannywood ta kasance ta musamman. Waɗansu mutanen kuma suna cewa tana da girman kai ta wani ɓangaren. To menene abin da yake gaskiya al'amari a dangane da rayuwar Momi Gombe? Kai da baka yi rayuwa da mutum ba, banga ta yadda za a yi ka fassara shi a zahirance ba, sai dai ka fassara shi a baɗilance. Fassarawa a baɗili samsam abu ne wanda bai dace ba. Ba da yanayin yadda mutane suke cewa zato zunubi ne ko da ko ya zama gaskiya, haka kuma yake ko da a cikin addininmu na musulunci. Ta ɓangaren yanayin yadda waɗansu mutanen suke hangen cewa har akwai manyan jarumai waɗanda suka kai su fi Momi Gombe, sai dai kuma har yau har gobe ma jaruman nema ake a rushe babinsu, ta yadda wannan jarumar ta Izzar So ta samu ɗaukaka a lokacin da Izzar So yake trending, wato fim ɗin nan mai dogon zango, wanda ake ganin cewa ita kanta Aisha Najamu ɗin ta samu ɗaukaka a lokacin da ake gudanar da shirin fim ɗin Izzar So ɗin kuma har zuwa yanzu. Amma sai dai kullum Momi Gombe gaba gaba take yi, duk da cewa babu wani fim wanda ya yi shid wanda aka ga jarumar Momi Gombe a cikinsa. Lalle babu shakka ita dai jarumar mutane ne suke santa, duba da yanayin yadda ma Momi Gomben ta fi ta'ammali da waƙoƙi, wato dai ta fi yin bidiyon waƙoƙi, kuma a nan ta fara, a nan aka fi saninta. Lalle babu shakka akwai wani abu a cikin ɗaukakar Momi Gombe wanda Allah ne kaɗai ya baiwa kansa sani, duba da yanayin yadda idan Allah ya kafa mutum ake kiransa da kainuwa, to ita ma a wannan lokaci za mu iya kiranta da kainuwa, duba da yanayin yadda jaruman masana'antar Kannywood suke cacirando kuma suke da abubuwa irin na burgewa, amma kuma jarumar Momi Gombe ta fi burge mutane har yau har gobe har jibi, duba da yanayin yadda take zuwa da sababbin salo waɗanda ake ganin cewa ba za ta taɓa yin ƙasa ba. Musamman idan muka ɗauko jaruma Maryam Yahaya a lokacin da take lokacinta ita ma a cikin masana'antar ta Kannywood, mukan ganin cewa babu wacce ta kai ta suna, sai dai kuma sunan Momi Gomben ya danne na Maryam Yahaya ko a yanzu kuma ko a daɗin. To menene abin da ya sa haka? Menene kuma abin da yake jawo haka? Waɗansu mutanen suna ganin rashin motsawar jaruman ne, waɗansu mutanen kuma suna ganin cewa da samu da rashi dan na Allah ne, kamar yadda ita ma ɗaukakar za ta iya kasancewa haka, tunda dai ita ma ɗaukakar ai samu ce kuma rashin ta ɗin rashi ne. Lalle babu shakka duk abin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya bawa ɗan adam ba shi da wani ƙarfi, ba shi kuma da wata dabara wajen ganin cewa ya same shi, sai dai Allah dama shi ne yake kaddara mutum rayuwarsa irin wacce zai gudanar. Kamar yadda Momi Gomben a wata tattaunawa da aka yi da ita take nuna wa duniya cewa ita ba ta da abin da za ta ce da Allah sai godiya, duba da yanayin yadda ya maida ita Momi Gombe wanda bata san za ta zama haka ba, ta yanayin yadda ko yanzu ko gobe ko jibi ko anjima idan ta kalla ta ƙara kallon kanta ta tabbatar da wai ita ce nan Momi Gombe wacce take da masoyan nan, sai ta ɗaga hannu sama ta sake gode wa Allah, duba da yanayin yadda ta san cewa ba tsiminta ba ne ba kuma dabarar ta ba ne suka sa ta zo wannan matsayi. Allah subhanahu wata'ala shine nan wanda yake yin yanda ya so, kuma yake ba mutum abin da ya so, kuma yake hana mutum a lokacin da yake so ya hana kan, in kuma ya ga dama ya dawo ma da duk wani farin ciki da ka rasa. Allah kai mana mai kyau. Masu sauraron mu na yau da kullun, shin menene ra'ayinku a dangane da faruwar wannan kacaniya da take faruwa wajen ganin cewa masu ɗaukaka suna ƙara yin sama? Waɗansu mutanen suke ganin kamar wata hanya suke bi, waɗansu kuma suke masa kallo kawai daga Allah ne.
Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da irin amsoshin da suke bakin ku.